Ko ya sayar, ya nemi a zo baɓe masa wannan ciniki. Maganar da muka faɗa ta makon da ya gabata shine tsabagen ra'ayin Imamul Mazhabi. Ɗarafi na ɗaya yana ganin babu komai, ɗarafi na biyu yana ganin akwai matsala a ciki, har ma yayi kotun ya kawo hujja da cewa abin ya zama kamar sayar da zinare da zinare, amma kuma da jinkiri, wanda wannan shi ne matsala. To idan ka tafi kana bin sawun maganar, za ka samu inda Imamu na Shafi yake ganin wannan ai babu wani abin da za a ce bai zai yiwu ba, saboda haka muddin ciniki ne aƙilai rashidai suka yi, to kawai ciniki ne. Amma shi Imamul Mazhabi ya kafa maganarsa ne da hujja da wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda a Sayyidatuna Aisha aka yi irin wannan cinikin a zamanin manzon Allah, ta tada ta ce wannan cinikin akwai riba a cikinsa. Ala ayyi halin, abin da yasa ake ƙoƙarin tsefe ire-iren waɗannan ababe saboda a kautar da cin dukiya ba da haƙƙi ba. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili. Saboda wato shi ɗan adam idan ya mutu, to babu alaƙaƙai a tare da shi irin haƙƙin wani. Babu alaƙaƙai a tare da ɗan adam irin haƙƙin wani, ko haƙƙi na dukiya, ko haƙƙi na jini, ko haƙƙi na mutunci. Duk ƙarfin halin ɗan adam, wallahi sai dai idan ba a so mazancen zara ransa ba. Ana zara ran ɗan adam, to shi kenan ya san kawai ɗaya ne daga cikin halittar Allah, sai dai abin da Allah ya yi masa na karamcinsa. To a nan rayuwar duniya tana da bambanci da rayuwar kafin duniya da bayan duniya. Rayuwar duniya a nan ne Allah ya ba ɗan adam ya ce wa hadainahun najidai. Ma'anar wa hadainahun najidai, ka iya sanin daidai, ka yi daidai ko ka ƙi yin daidai, kuma ka zauna dimirmir lafiya lau. A yo inda mutum in ya sha giya kayan cikin za su zazzago, wa zai sake sha? Inda idan mutum ya ci haramun harshensa zai zazzago, wa zai ci? Ka gani, Allah ya zuba wa mutane ido. Yana daga cikin ma'anar wa hadainahun najdain, na zuba maku ido, ku yi abin da kuka ga dama, amma ku sani ina ganin ku, ina jin ku, babu abin da za ku yi ba tare da sani na ba. To shi yasa wannan ƙoƙari da malamai suke na wankewa da ɗarwayewa da gogewa, saboda ya zamanto mutum ya sadu da Allah lami lafiya. Wani bawan Allah, Ibn Dabara, yake cewa jama'a, wallahi mu ƙara himma wajen jin tsoron Allah da bin Allah. Lahiran nan da muka dosa, idan abin da ake faɗa na ban tsoro da firgici haka yake a kanmu, to ko muka zama mun yi ƙoƙarin ibada da jin tsoron Allah, ba za mu ce rabbir ji'uni ba la'alli a'malu salihan fi ma taraktu, inda Allah zai ce kalla. To ai kaga idan aka ce kalla, ai abu ya ɓaci. To idan abin haka yake, to dama mun yi tanadi. Idan abin ba haka yake, mun samu Allah cikin sauƙi da gafara da rahama, to ibada duk da muka yi ta himma da ƙoƙari sai ta zama ƙarin daraja a wajenmu tsakaninmu da Allah. Tabba saboda haka dai wanda ɗaukar abu mai ci shine a ji tsoron Allah, a bauta wa Allah. Yawwa. To ba na so sai mun koma ga wannan magana.
Hadisin na da na faɗa tsakanin wanda sai ta Aisha take magana, sai di Zaid ne. Ala ayi halin na faɗa mata da ya kulasar hadisin. Ma ja'a fil mamluki, wannan za ta yi bayani akan bawa. حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن عمر بن الخطاب قال: من باع عبدا وله مال فماله للبائع إلا أن يشترطه المبتاع. قال مالك: الأمر المجمع عليه عندنا أن المبتاع إذا اشترط مال العبد فهو له نقدا كان أو دينا أو عرضا يعلم أو لا يعلم، وإن كان للعبد من المال أكثر مما اشترى به كان ثمنه نقدا أو دينا أو عرضا، وذلك أن مال العبد ليس على سيده فيه زكاة، وإن كانت للعبد جارية واستحل فرجها بملكه إياها، وإن عتق العبد أو كاتب تبعه ماله، وإن أفلس أخذ الغرماء ماله ولم يتبع سيده بشيء من دينه. حدثني يحيى، يتي يحيى زنتدني أن مالك يا كربو دغ إمام المذهبي، عن نافع يا كربو دغ إمام نافع، عن عبد الله بن عمر يا كربو دغ سيدي عبد الله بن عمر، أن عمر بن الخطاب يتي سيدي عمر بن الخطاب قال ياتي: من باع عبدا، wanda ya sayar da bawansa, walahu malun, shi bawan yana da zunzurutun dukiya, yana da kuɗi, famaluhu, to kuɗin na bawan, lil ba'i'i, na mai sayarwa ne, yawa na mai shi ne. Ai ya fahimta ko? Na mai shi ne kafin ya sayar da shi. Yawa, dan dai magana ta fitowa. Lilba'i, na mai shi ne, na mai sayarwa ne, illa an yashtarita hul mubta'u, sai dai idan mai saye an yi agreement, an sharɗanta cewa to zan sai albarka, amma fa ba gaya ba, duk abin da yake tare da shi na saya to zan siyan maka, to nan za ka siyan min, na siyan ma kaza, ga kuɗin ko ga somin taɓi. Shi kenan jama'a su shaida. Shi jama'a ƙa'ida ta musulunci ana neman shaida a wajen ciniki da wajen wato mu'amaloli, amma ba a biyan shaida. Yawa, abin da ke hujja, wa aqimu shahadata lillah, in za ka ba da shaida ka ba da dan Allah. To a nan za ka ce to meye hukuncin la'ada? Ni a fahimta ta, Malam Abubakar, da la'ada da tukuici waɗannan dukkan su wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Ni fahimta ta kenan. A'a malam yalla ɗaya kakka ce komai, ga buraguzan malamai ka ce yayi kyau. Ai ga buraguzan malamai sai ni dai fahimta ta ce wannan da tukuici da la'ada, ni a fahimta ta suna layin wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Amma kuɗin takalmi a wajena wuta balbal, ta yi in zama daidai, ta yi in kuskure. Kuɗin takalmi kuwa, saboda waɗanda kila ba su ba a yi a wajensu, mutum ne yana dillanci na gidaje, ka zo neman gida a wajensa ya ce sai ka hannunta masa wani abu, wannan shine kuɗin takalmi, sai ka ba shi kuɗi kaza. Misalin a ce in kana son gida sai ka ba da 2,000 ko 3,000 ko kuma ka ba da kaza. Wannan na menene? A kuɗin takalmi ne. To ni a wajena wannan kuɗin sunansa wuta balbal. Ni a fahimta ta wannan bai gaza wa bai'ul urban ba.
Karatun da muka yi baya, bai'ul urban, cinikin uzguce wanda muka yi a baya. Yawwa, tunda wani abu ne zalunci na zaman taron al'umma yake tilastawa mutum a kan yi wannan. To amma wancan tukuici, ai ba wanda za a ce ba a bashi tukuici bai ce sai an bani abin da na kawo. An fahimta? Haka nan la'ada, babu wanda zai ce tunda ba a ba da la'ada ba cinikin nan ya tashi, ko sarkin dillalai bai isa ya haka ba. Yawwa, wannan ita ce al'adar Bahaushe, wani abu ne dai na kyautatawa. To ita kuma kyautatawa Allah yana son ta, wa ahsinu. Yawwa, to wannan ita ce fahimta ta. Na'am.
A yanzu su dillalan yanzu sukan tada ciniki in ba ba su da.
Na'am. To ai shari'a ce ta ba su. Idan ana shari'ar gaskiya, Malam Abubakar, za ta yi, za a je kotu a ce me ya faru, ya ce kaya na saya, kai ina ma wanda ya sayar, gani, ka sayar masa? Eh, na sayar masa. Ya biya ka? Ya biya ni, har ma na bashi rasit. Amma wannan dillali ne ko dan shaida ne, ba a bashi al'ada ba, saboda haka ya kawo kara. Alkali ya ce na buɗe cinikin. A wuce shari'ar? Babu ita, babu ita. Ko a Malikiya ko a Shafi'iya, babu inda aka ce a tada ciniki saboda ba a ba da al'ada ba. Yawwa, to wannan ne ita ce fahimta ta. In aka ba da yayi kyau, in ba a ba da ba ai ba a yi karamci ba. Shi Bahaushe a wajensa har yana cewa yaba kyauta tukunci. Saboda kaga wani abu ne na ma'arufi a wajen Bahaushe, muddin ba a canja wa abin salo ba. Yawwa, ina so in kaidi in dabaibaice wannan, muddin ba a canja wa abin salo ba. Idan zaman tare ya canja wa abin salo, to ko magana sai ta tashi. Amma a yadda yake da bisa ga al'adar Bahaushe, to ni ina ganin tukuici da la'ada kaya ne na kyautatawa, amma kuɗin takalmi wuta balbal. Na'am.
In ya kasance kamar ya zama sharaɗi na cikin cinikin fa, ya zama to kamar yadda ake a wasu kasuwannin ƙauyen, sai ka ba da la'ada ta adadi kaza sannan kayan nan suka siyo.
To ai kaje kace kasuwannin ƙauye, kaga ba karatu. Idan aka ce harka an janye ilimi a ciki, to ai sai abin da ya samu. Mu kuma a nan ana magana ne akan abin da shari'a ta ce a yi ko kuma ake yi, ake tambayar ta meye matsayinsa. Eh, domin wannan baya daga cikin abin da Malam Bakar, ana jin abin da malamin ne yake faɗa. To wannan abin baya daga cikin abin da shari'a za ta ɗauke shi ta sa shi ya zama urfi. Urfi wannan baya ciki, domin muddin abu ya zamanto ya yi karo da nasi ko wani ginshiki na shari'a, shari'a ba za ta karɓe shi ba. Sai dai wani abu ne wanda za a raba shari'a in ta ga cewa bai karo da wani ginshikin ta ba, sai da ci ta al'adar mutane ce a ban musu. Amma wannan yayi karo. Abin da ake izina da shi wajen saye, mai saye waye shi, ya isa ya saye, mai sayarwa ya isa ya sayar, abin da za a sayar a sayar da shi a shari'a, an yi sigar ciniki, eh, an saya, an sayar, eh, an ba, an biya, eh, an biya, ko an yi alkawari, to shi kenan ciniki ya kullu a wajen Musulunci, ba za ta yadda da wani wannan ba. Na'am, malami, kake son ka ce? Ga duk ƙauyen ne, duk inda za a yake da jahilci ƙauye ne. A yau ina ruwan Musulunci da wani? Ai duk inda za a yake da jahilci. Me Annabi Musa yake cewa ne, malam, me Annabi Musa yake cewa? Tajalli min al-jahilin. Ala an a'udhu billahi an akuna min al-jahilin. Jahilci shine rashin aiki da karatu. Ala a'udhu billahi an akuna min al, ka gani. Na'am.
Me matsayin 10% ko 5% da mutane suke dora su za a fi da kuɗi amma su
A'a, kakkace yan kasuwa, ba aikin yan kasuwa ba ne. Kawai kai tambaya. A'a, ina zuwa gabta malam, ina zuwa. Ai ala khabirin saqatat. Tambaya ce kai tambaya wajen da aka san me ake ciki. Ai sai ka ce me matsayin 10%? Ina ruwan dan kasuwa da 10%? Mutumin da yake da haƙƙinsa ya sayar, ya je ya siyo. Ai inda 10% yake ofisoshin gwamnati. Yan to kaga ba 'yan kasuwa ba, yawwa, ba 'yan kasuwa ba.
Malam, ka ji abin da malam Abubakar yake cewa ko? Ba 'yan kasuwa kake nufi ba, dillalai. Yawwa, wato shikenan. Yawwa. Ai in ana magana 10%, wani mutum ne dan cin bilis, wani mutum ne wanda ga haƙƙinsa bai ishe shi ba, shi ne ɗan cin 10%. Amma ɗan kasuwa da yake neman halaliyarsa ai baya ciki. Yawwa, saboda haka 10% gaft malam, ko a ina take ba tare da ka kama suna ba, sunanta wuta balbal. Yawwa, 10% wuta balbal. Wannan ne ita ce fahimta ta. Sharaɗi ne na mutane ba na shari'a ba. Shi kuma duk abin da shari'a ba ta sharɗanta ba, in aka sharɗanta shi ko sharaɗi 1000 ne, shari'a ta ce ta ɓata shi, babu shi.
Mutum dan ya kawo abu za a siya, ba shi da hurumin ice ya yanka wani abu dan cinikin ya tabbata sai an bashi.
Ai bai da wannan hurumin, Alhaji ne. A ƙa'idar musulunci, kamar yadda na faɗa ɗazun, mu lura da kyau. A ƙa'idar musulunci, shi yasa na so buyu'a ɗin nan a yi mata daga-daga daga farkon kalmar buyu. Amma ana magana ne akan abu uku in ana magana ciniki. Na farko, mutumin da zai sayar da abu, waye shi? Ya isa ya sayar? Abun nan nasa ne? Ya san kan abun? An masa izini ya sayar? An sayi abin yadda ya kamata a saye shi? Na farko kenan. Kaga idan babu ɗaya daga cikin wannan, wannan ciniki a wajen shari'a sunansa Allahumma a'a. Wanda zai saya ya isa ya saya? Abin da ya saya ɗin nan haka ne? Abin za a iya sayansa? Sannan abin da za a saya shine na uku, a iya sayansa ko ba a iya sayansa ba? Kaga idan ba a iya sayansa ba, ko an saya, Allahumma a'a. Misalin, ina ruwan biri da gada? Ina ruwan musulunci da kuɗin alade? Ina ruwan musulunci da kuɗin mushe? Eh, misali. To saboda haka abin da yake haramun ne ba za a yi ciniki kansa ba. To idan aka samu mai saye daidai yake, mai sayarwa daidai yake, abin da za a siyar daidai yake, to fa babu wani mutumin da ake nema in ba ɗan cikon banci ba. Yawwa, ɗan cikon banci ko ba shi a tafi. Yawwa, ɗan cikon bancin ko shine za a ce wanda za a yi shaida, to wani, eh, ai abu kaza ne na saya wajen wani, nawa ka saya? Kaza. To a to yayi kyau, yayi kyau, to Allah ya sa albarka, Allah ya sa albarka. A tusa kuɗi cip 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 a bayar, shikenan. To wani ga dan wannan da Allah saboda a to Allah ya sa albarka, Allah ya sa albarka, shikenan. Wannan ba cikon banci ba ne? Ai kaga ciniki ya saba wa aure. Yanzu ni da kai zan iya zuwa in sai abu a wajenka, ka sayar min, in baka kuɗi, in tafi da abin, ka tafi da kuɗi na, ba shaida. Ba za a yi haka ba? Amma aure ba za ta yiwu ba. Aure ga mai karɓa ga mai bayarwa, za su iya ƙulla auren, amma ba za ta tare ba sai shaidu aƙalla mutum biyu sun shaida. Kaga akwai bambanci tsakanin aure da me? Da ciniki. To saboda haka shi yasa nace wa'ancan cikon banci ne ko ba su a yi. To a mutane su zo su tsira wani abu daban, to shari'a ba za ta iya cewa a'a kada a yi ba, amma kuma wannan abun bai isa ya sa wa shari'a birki ba, balantana ya lalata mata lamari. Magana ta fito? Na'am.
Magana kan 10%. Mutum ne da abinsa sai ya ce gashi ka siyar mu, in ka siyar zan baka 10%.
To ai wannan ba magana ba ce ta 10% a wajen shari'a. Shari'a kullum a rinka kiyayewa, akwai abin da yake na shari'a, akwai abin da yake ba na shari'a ba. Ya halatta a shari'a, wannan ana cewa da shi babe ne na dillanci. Ga kaza, wane je ka siyar min, in ka siyar zan baka kaza, ya halatta. Ko kuma ga kaza, Ka je ka siyar mai, in ka siyar zan duba in ga mai zan baka, ya halatta. Saboda haka wannan ba 10% ba ne. Abin da ke 10%, kai ne kake da kuɗinka na fansho ko garatute ko na kwangila a wani ofis, sunni na kayi aikinka, an ce ya yi daidai, za a baka kuɗin, a ce to sai ka ba da 10%, in ba haka ba a yi maka me ɗan waken zagaye, ai ta baka wahala, sai ka ba da 10% ɗin. To in ka ba da 10% ɗin wannan a wajen shari'a, kai a wajenka ba cin hanci ka bayar ba, ka bayar don ka kwaci kanka. Shi wanda ya riƙe fayil ɗinka ko ka ga ne maka yi wasa da hankali, shi ne ya ci hanci da shi da ubangijin da ya halicce shi. Na'am.
Kan to kuma
Na'am.
Ana zuwa wani jami'in gwamnati zai je wani kamfani a waje ya siyo wa ƙasa abu to da shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan ya shigo da shi, su kamfanin ba tambayar su kamfanin da kansu za su ba shi wani abu, shi kuma wannan ne matsayinsa?
Wannan abin da aka baka ba tare da ka tambaya ba, halak malak. Kul ma utita min ghairi su'alin. Abin da aka baka baka tambaya ba, ka ci halak malak. Wannan babu abu, ba komai a kansa. Eh, na'am. Alai zalo, alai zalo, ka fa gane zama bakin ka gane shan iskan nan kuma tsohuwarsa ya gane shan iska. To sai wanne? Aha, man ba abdul, wanda ya sayar da bawa, wala hu malun, bawan yana da kuɗi, fa maluhu lil ba'i, kuɗin na mai shi ne, illa an yashtari hul mubta'u, sai dai idan mai saye ya ce to fa duk abin da albarka yake da shi da shi zan siye shi. To shi kenan, in aka yi haka to hakan shi ne, ko da multimiloniya ne shi bawan, to da shi da kuɗinsa gaba ɗaya aka siya cancan. Ni a nan, Malam Bukar, da za a ce ƙasar nan tamu musulunci yana da ƙarfi, ya kamata a ce malamai a samu majalisa ta fatawa wacce ire-iren waɗannan hukunce-hukuncen a gaya za a yi a juya su a kan kamfanoni da abubuwan da ake mudawala da su yanzu. Eh? To ai yanzu misalin ana magana bawa, ina ake da wani bawa? Amma ana magana ana da mota, ana da keke, ko ana da kamfani, ana da waye, ana da waye, su ne ababen da ake mu'amala da su. Kamata ya ce wa'annan ababen, amma mutum ɗaya ba zai iya ba. Dole sai malamai sun zauna zama na fatawa. Zama na fatawa shi ya kamata a yi, kamar yadda kaga ƙasashen Laraba da yake suna da ya abin da ya sunansa, suna da addini yana da ƙarfi, kaga aka samu majalisa ta fatawa ta almustajiddatu, abubuwan da suke faruwa na zamani, kamar misalin mutum ya ba da gabarsa, kamar misalin mutum ya yi masa aiki, kamar ga sunan dai abubuwa mustajiddatu na zamani. To ba zai yiwu ba sai da me? Sai da haɗuwar malamai. Eh, shi ne ayi dole yanzu irin wannan karatun sai dai ka karanta ka ce bawan, amma ai ba maganar yanzu bawa. Eh, malami ba mai zartarwa ba ne, ba mai zartarwa ba ne. Kawo misalin a ce za a sayi kamfani, kamfani za ka saya, to kamfanin za ka saye shi sai idan ka ce da property nasa. Amma idan kawai kamfanin ne, shikenan kawai kamfani kaza ya fita daga hannun wani ya shiga hannun wani. Dama ita gwamnati a wajenta, wajen doka me ake da shi? Akwai kamfani mai suna wani, mai manajan darakta wani, mai memba kaza, mai memba kaza. In akwai wasu ka'idoji na gwamnati su ne za a rubuta, yana da hannun jari kaza. To fa in ka ce ka sai kamfani, wannan ka saya. Amma idan kai ka sani ka ce to fa da dukkan property kamfani, to ko cokali ba za a ɗauka ba na kamfanin, duk ya zama naka. Yawwa, to wannan shine kamar wannan ne.
To sai wani qala Maliku, imamul mazhab ya ce al'amrul mujtama'u alaihi indana, lamarin da mu dai mutanen Madina ba a da wata tantama a kansa. Kullum Imam yana birge ni in yi irin wannan maganar, saboda yana itirafi da ilimi yana da yawa, kuma yana itirafi da cewa shi ɗaya ne daga cikin masu ilimi. Wannan shi ne daidai. Amma mutum ya rinka cewa shi shi ne kawai, in ba shi ba duk wani mai ilimi ba mai ilimi ba ne, wannan ba daidai ba ne. Ko kuma ya ce shi ai shi ya yi ihada da kowane irin ilimi, wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Da'irar ilimi ta fi ƙarfin haka. Amma kaga imami kullum abin da yake cewa kenan, al'amru al'amari almujtama alaihi indana, a wajenmu, annal mubta'a, wanda yake zai sayi abu, idan shtarata malal abdi, in ya sharaɗanta da abin da abin ya kunsa zai saya, fa huwa lahu, to fa wannan abin nasa ne da abin da wannan abin yake da shi. Ma'ana bawan nasa ne da abin da bawan yake da shi. Na kadan daɗa abin da yake raw cash ne, ma'ana zunzurutun kuɗi ne, audainan ko kuma bashi ne da ake bi, au ardan ko property ne, kamar ɗaya da na faɗa, kamar harkar kamfani. Shikenan kamfani ɗin nan da ka saya, shikenan mulkinsa ya tashi daga hannun wane ya koma hannun wane. Saboda haka wanan nan ya ban masa wannan sunan ko ya canja masa suna, to property nasa da ainihin wato bashin da shi kamfanin yake bi duk za a clearing ɗinsu zuwa ga kaza. Yu'lamu, daɗa abin da aka sani ne, aw la yu'lam, ko kuma abin da ma ba a sani ba ne. Wa in kana lil abdi min al mali aktharu ne min mashtara, ko da bawan yana da sama da abin da aka saye shi. Ma'ana misalin kamfanin da aka yi ciniki sai aka saye shi miliyan 100, amma kamfanin yana da ainihin kadara da abubuwansa wajen biliyan 1 ko triliyan 1. To min mashara bihi, daga abin da wato ya saye shi da shi, kana samanuhu, kuɗinsa nasa ne na kadan waɗanda suke cash, au dainan ko bashi, au ardan ko kuma property, ma'ana urula, kayan da yake da shi nasa. Wa zalika anna malal abdi, abin da ya sa saboda kuɗin bawa laisa ala sayyidihi, ba fa na mai shi ba ne, indirect. Eh? Aha, wa zalika anna malal abdi laisa ala sayyidihi fihi zakatun, domin dukiyar mai dukiyar bawa ba mai ita ba ne zai mata zakka. Yawwa, ma'ana a nan bawa yana da kuɗinsa, amma kuma da shi da kuɗinsa na mai shi ne. A nan shari'a ta san me take yi. Yanzu misali, ai mun karanta cewa ya halatta bawa ɗaya a tara kwanyamin bayi a saye su da shi, a saye su da shi, ya halatta a yi. Saboda me? Saboda ya goge wajen harkar kasuwanci, ya kware wajen sanin kasuwanci. In ya zuba ido ya ce wannan a biya, to ba za a faɗi ba. In ya zuba ido ya ce wannan kada a biya, to in aka siya sai an faɗi. Kaga a nan yana da wannan daraja ko? To wannan daraja ce shari'a take magana cewa to yana kuɗinsa fa nasa ne. Yawwa, saboda ba za ta yi ba a ce ga mutum ɗan kasuwa ne amma bai san daraja kuɗi ba, zai yi? Ko kuma a ce ga wannan mutum ɗan kasuwa ne amma bai san yadda zai tsara kuɗi ba. Kuɗi abu uku suke so. Da Allah Allah ya haƙuri, zan shiga ko ku. Na farko, sai an yi tukuru wajen neman su, wannan zaman kansa yake. Na biyu, sai an yi tukuru wajen Killace su, ko kwabo kada ya fita, ko kwabo kada ya fita, suna killace zanzan. Na uku, sai an tsara yadda za a kashe su. Ɗaya daga cikin ukun nan in babu, kasuwanci bai yadda da wannan ba, kuma kuɗi ba za su samu ba. To ashe kaga tunda ba za a samu ɗan kasuwar da ba haka ba, to bawa kuɗinsa nasa ne har sai wani abu ya faru. Saboda haka amma kuma da shi da kuɗinsa na mai shi ne. Eh, da shi da kuɗinsa na mai shi ne. Yawa, abu ne mai sauƙi. Ai shi yasa wannan nasin da ya kawo cewa wa zalika, abin da yasa wannan maganar aka yi ta, maganar da aka yi baya, cewa idan aka sayi bawa muddin ba a yi sharaɗi ba, to fa ban da kuɗinsa, domin kuɗinsa na mai shi ne. Idan aka yi sharaɗi, to da shi da kuɗinsa duk gabaɗaya za su tafi. Abin da ya sa, saboda bawa zai iya mallakar kuɗinsa, mai gidansa yana nan zamansa. Wa zalika, ƙarin bayani ne akan wannan maganan. Wannan anna malal abdi, kuɗin bawa, laisa ala sayyidihi fihi zakatun, mai shi bawan ba zai ce, ba za a ce wajibi ne ya fitar wa kuɗin zakka ba. Mai shi mai kuɗin, shi bawan da ke da kuɗin, shi ne ya waje bai fitar wa da kuɗin zakka. A to dan Allah ga yaman, wane ƙwararren ɗan kasuwa ne zai ce a wannan zamanin bai san rabino ba? Akwai shi? Kaga babu. Mai karɓar haraji da ofishin karɓar haraji, duk ɗan kasuwa ƙwarai ya san shi, abinda zai fitar masa da haraji ya san shi. To kuma sai a ce wanda ya bashi dukiyan shi ne zai tsaya ya ga cewa ina ne ofishin haraji yake, na wanne ne rasidi na kyau, wanne ne rasidi mara kyau? Ka gani? To wannan nafsul qadiyya, bawa idan har aka ce an yadda ya kasuwanci, ya iya kasuwanci, to zakka tana cikin aikinsa, ba ta mai gidansa ba ce. Mai gidansa abin da ke nasa zai fitar masa da zakka. Idan ta ɗauro, su bayin suna cikin abin da shi mai gidan zai fitarwa da zakka, to har shi sai a haɗa a fitar masa da zakka in ta ɗauro. Yawwa, to wannan ya fito? Na Malam Abubakar.
Nan shi bawan shi zai yi zakka?
A'a, abinda ake magana, anna malal abdi laysa ala sayyidihi fihi zakatun, dukiyar bawa mai gidansa ba shi zai fita mata da zakka ba. To wa zai fita mata da zakka? Eh, to saboda shi ma mallakarsa aka yi, saboda shi ma mallakarsa aka yi, shi ma mallakarsa aka yi. To a nan da abin da nake so ya fito, kada ya zama nesa ga tunaninmu, kada ya zama nesa ga tunaninmu. Bawa, abin da nake ƙoƙari in fito da shi, bawa zai iya mallakar kuɗi. Wannan shi ne abin da nake so ya fito. Bawa zai iya mallakar kuɗi, bawa zai iya kula da kuɗi. Ina fata. Amma wannan zancen muƙarana da na yi na haraji, to wannan shari'a ba za ta karɓi wannan ba. Na fata mu lura da wannan. Malam Abdulkadir, muƙarana da na yi ta me, ta haraji, to ba za ta karɓi wannan ba, domin wannan tsari ne kawai na zamani. Amma idan maganar da ne kuma wacce ta warware wannan ɗazun, cewa in ta kama da shi bawan da dukiyar tasa, shi mai shi zai me, zai fita musu da zakka. To wannan shine daidai. Yawwa, amin amin. To sai wanne? Wannan ya fito? To Na dan kau da gani ne. Wa in kana lil abdi, wa in kana da kana da kake cewa labai shine wa in kana lil abdi min to na dan kau da gani, na kau da gani ne ai ba zan iya ganin shi ba. To abi a hankali. To aha, anna mal al abdi laysa ala sayyidihi fihi zakatun. Wa in kanat, to wannan magana kamar ta fita kenan. Wannan magana kamar ta fita kenan ko? Wa huwa yamnu. Na wata ce za shi. Wa in kana lil abdi jariyatun, idan bawa yana da dukiya, istahalla farjaha, wanda ya kusance ta, bi mulkihi, da mallakarsa, iyaha. Wa in ataqal abdu, eh? Wa in kanat lil abdi jariyatun, idan bawa yana da baiwa, istahalla farjaha, wacce ya kusance ta, bi milkihi, da mallakarsa. To wannan magana ta kwanta. Bawa yana da baiwa wacce ya kusance ta, magana kenan ta farko. Wa in ataqal abdu, wannan magana ce ta biyu. Idan bawa yana da bawa ya ‘yantu, auka taba, ko kuma aka ɗaura masa fansa. To a nan ya ‘yantu ko kuma an ɗaura masa fansa, tabi'ahu maluhu, kuɗinsa sai ya bi shi, kuɗinsa sai ya bi shi.
Ya zama ba na wanda ya mallake shi.
Eh, yawwa, sai ya zama ba na wanda ya mallake shi ba. Ya yi waye mallake shi? Ya mallaki kansa, tunda ya fanshi kansa ko an ɗaura masa fansa. Wa in aflasa, idan da wani misali zai zamanto ya aflas, zai samu talauci, ma'ana za a kaɗa masa ƙararrawa, a khazal gurama umalahu, to waɗanda suke bin sa bashi za su iya karɓar dukiyarsa. Walam yutta ba sayyiduhu bi shay'in min dainihi, ba za a nemi mai shi ya biya komai daga cikin kuɗinsa ba. Ma'ana ba za a nemi mai shi a ce ai bawan wane ne ba, sai mu je ya biya mu. A'a, ba zai yiwu ba, tunda ya fita daga cikin kangin da za a ce yana hannun wancan. Na fata fito. Malam Abdulkadir, ana biyowa ne? To ai na ji. Wa in ataqal abdu, maganan nan guda biyu ce. Wa in kanat lil abdi jariyatun, idan mutum ya zama yana da baiwa, istahalla farjaha bi milkihi iyaha, ya mallake ta. Ina fata an fahimta. Kaga a nan ya mallake ta. To maganar wannan da ta gaba duk ɗaya ce. Wa in ataqal abdu, idan bawa ya yantu, au kataba, ko kuma ya me ya aka ɗaura masa fansa, to a cikin wa'annan halayen tabi'ahu maluhu, kuɗinsa za su bi shi. Ma'ana idan bawa ne mai kuɗi. Saboda me? Saboda waɗannan ababen guda biyu suna bin yanci ne da kuma abin da wanda yake cikin bauta ya mallaka. Ya fito? Wa in aflasa, idan da za a ce shi wannan ya shiga cikin a kaɗa masa ƙaraurawa, a hazal gurama'u malahu, waɗanda suke bin sa bashi za su karɓi dukiyarsa. Walam yuttaba sayyiduhu bi shay'in min dainihi, ba za a nemi mai shi mai gidansa da ya biya wani kuɗi ba.
Wato akramakallah, a nan ana nufin
Me ya ci me Malam Abubakar, me ya ci kuɗi karatun nan ne? Na ina jin kamar Abdul Qadir.
Bawan ne yake da dukiya.
Yawwa, to a fito da shi gara gara, na fi son karatun ya rinka fitowa.
Sai ya zamana ya 'yantu.
Yawwa, ko kuma
Ko kuma aka rubuta bashi buƙata ba.
Yawwa.
To kuma gashi ana bin sa bashi. To kasancewar ya ‘yantu ko ya zama mukatibi, to waɗanda suke bin sa bashi, to idan suka zo neman bashin har dukiyar ta ƙare ba a gama biyan bashin ba, to ba za a juyar da wani abu kan shi sayyidin Na da a ce shi ya biya ba.
Na da. Eh, akwai wani rikici a nan? Eh, akwai wani rikici a nan? Eh, na mai gafa.
Shi wannan bawa da zai da kamar shi ubangidan nasu, tunda an ce yana da baiwa, shi yanzu ubangidan nasu zai iya ɗaukarsa da wannan baiwar da wannan shi ya mallaka da shi bawan ya je sai da su.
Ai ba za ta yi ba, ba za ta yi ba, tun da ai ya yanta shi ko ya rubuta masa mukataba. Eh?
Bai yanta shi ba.
A in bai yanta shi ba kuma ya koma magana baya. Ya fito ba karatun nan ko kuwa, Malam Abubakar? Me ya cakuɗa karatun nan ne, Malam Abubakar? Eh.
Na farkon da za a ƙara ta samu abdu jariyatu.
To, na'am. Na'am. A ina zuwa. Yake wa in kana al-abdu, wa in kana lil abdi min al mali aksar, awa ba shi ne. Wa in kana lil abdi jariyatun istahalla farjaha bi milkihi iyaha, falau lam yakun yamliku, kani ko law lam yakun yamliku lam tahilla lahu. Kaga kenan ta halatta gare shi saboda tasa ne. Iz la yajuzu lirrajuli wat'u malal ghairi. Menene yake da rikici a nan? Dan sai na gane me rikici kana in iya sanin karatun bai fito ba. Bawa ne, to ya gwari gwari a alaiciya ne. A bawa ne yake da baiwa.
To ni a nan wurin din nake abin.
Bawa ne yake da baiwa.
Dama bawa ina mallakar uwar shi.
Eh, bawa zai iya mallakar baiwa. Ai dukiya ce akan dukiya. Zai iya kasuwanci ko zai iya kasuwanci, kaga zai iya saye, zai iya sayarwa, zai iya yin gida, zai iya aure, eh, zai iya sayan baiwa. Duk wannan bawa zai iya yi. To sai yake bayanin in yana da baiwa, baiwarsa ce shi bawan ya kusance ta. Kaga wannan abin da ake so a faɗa nan, ta zama property ne tasa, tasa ce. To wannan maganar sai ka ce ta kwanta. Bawa ne yau gashi yana da baiwa, ya kusance ta saboda ya halatta ya zama yana da baiwa. Tun da dama ita bauta kullum kamar yadda nake tunatar da mu, bauta kaya ne na yalwa, kwarkwara kaya ne na yalwa, ba kaya ba ne na me, na talauci. Tun zamanin da balantana yanzu. To idan bawa yana da yalwa, ya iya auren baiwa, ya iya sayan baiwa ya kwarkwara da ita. Ina fata an lura. To saboda haka sai ya zama yana da baiwa, ya zama ya kusance ta, ya yi sadaka da ita. Kaga ya samu yana da baiwa kansa kenan. To ka ɗauki wannan maganar ka aje ta, sai ka ƙara ta da wa'in ataka. Idan shi wannan bawan misali mai wannan baiwar ya ‘yantu ko kuma an rubuta masa fansa, to wannan baiwar tasa kawai da ita zai zarce, tana na ƙarƙashinsa a rija musu, ko kuma aka ɗaura masa fansa tasa ce. Na san abin da ya kawo rikicin karatun kenan, Malam Abubakar, da ban haɗe su ba. To wa in aflasa, shi wannan bawan da ake magana wanda aka yanta shi, da za a ce ya zo ya samu rigima ya faɗa kwata, harshen zamani kenan ko? To da zai faɗa kwata, a kai shi ƙara, a kaɗa wannan kadararsa ƙaraurawa, a kaɗa waccan ƙaraurawa, a kaɗa waccan ƙaraurawa. To lam yutta ba sayyiduhu bi shay'in min dainihi. Ba za a ci a To tunda ya ƙare abin da yake da shi, ai bawon wane ne, bara a koma wajen wane a kira shi a ce to wane fa ga masu bin bashi sun yawa, saboda haka sai ka kawo kuɗinka a biya. Shine aka ce ba a yi ba. Ya fito. Kai, Malam Bakar, Malam Bakar, fikin sai ku. Ma ja a fil uhudati, wannan nukta za ta yi bayani akan wato testing. Yawwa, testing. Eh, testing ba. Ka san a zamanin da idan za aka sai mota sai a ce za a je a yi testing, ko in aka sai keke sai a ce za a je a yi testing, ko aka sai babur. A da ake wannan, amma yanzu ba a yi. To shi yasa na ce fil uhudati testing. Eh, na'am.
Kafin mu shiga nan, A can baya an gaya mana cewa da dukiyar bawa da bawa na mai bawa ne.
To. Ya yi kyau. Na'am. Kwarai kuwa.
Bayan duk an gama wancan tsari, zai iya tasarrufi da ita.
Kwarai kuwa.
To ita kuma wannan baiwar kwa da bawa ya kusance ta, ne tsakaninsa da sayyidinta kafin izamana ya yanta?
A'a, ai shi bawa ai akwai hukuncin yin aurensa ko?
A shi.
A ina zuwa dai.
Eh, akwai.
Takwa akwai hukuncin sakinsa.
Na'am.
To a wannan ne za ka ɗauko bawa ne da aka ba shi dama yake da aurensa na bayi, ya zo ya yi saɗaka.
Na'am.
To me rikici da garan kuma?
Abin da nake tambaya shi, ita sadakan ya kwanta da ita.
Na'am. Na'am. Eh.
To a can an ce kuɗinsa da abin da na shi kansa na mai bawa.
Eh, da shi da kuɗinsa, ma'ana da wannan kuyangar da shi duk kayan mai shi ne. To a nan nassin da aka karanta cewa in a taƙa sai aka yanta shi.
Na'am. Na'am.
To wannan matan da tasu ce ta yantu.
Na'am. To kafin yancin, shine tambayar tawa.
To. Na'am.
Shi sayyadinsa ya taba shi bawan, ya riga ya taba ta yi sadaka da ita.
Na'am. Eh.
To sayyidin yana da haƙƙin da zai taɓa ta, wato baiwar bawansa, ba bayan ya yantu ba, ina nan a cikin
Eh.
Yawwa, to sayyidin yana da ikon taɓa ta.
Wannan kuma ai ya fita daga layin abin da muke magana a kai. Eh.
Ni alaƙar da na gani, inda an ce da dukiyarsa da shi duk na ne nasa ne.
Eh. Eh, amma Malam Abdulkadir, ai akwai ɓangaren mu'amala ta bauta daban, akwai ɓangaren ciniki daban. Nan ana ɓangaren mu'amala ne ta ciniki, abin da bawa ya mallaka halin yana bauta da kuma idan ya zama ɗa ko aka rubuta masa fansa. Wannan shi ne abin da muke magana.
Bara in koma ɗaya kafar an karama kallon. Bawa ne da dukiyarsa, ga kuma baiwarsa.
Eh. Na'am. Na'am.
To an sharɗanta idan aka zo cinikin bawa,
Na'am.
idan shi wanda zai saya ba a sharɗanta masa banda dukiyar bawa ba, to in ya siya har dukiyarsa.
Eh. Eh.
To haka idan
A'a, Malam Kadir, idan ya saya, idan aka yi cinikin bawa,
shi
bawa kadai aka saya, sai dai idan an sharɗanta da dukiyarsa.
in ba a Shi nake so.
To yawa.
To zai yiwu idan za a siye shin a sharɗanta da ita baiwar tasa kamar yadda aka sharɗanta da dukiyarsa?
Ya ai min babu aula. Ai min babu aula, ai duk abin da ya mallaka in dai aka ce da shi, dama da shi kayan zai tafi. Shine mazmunin abin da ya taso da wannan maganar, cewa idan mutum ya mallaki, ka gane ko, wa in kana lil abdi jariyatun istahalla farjaha bi mulkihi iyaha, shi bawan shi ya saye ta saboda ya kasura har ya yi kuyanga. To ana nan a taƙa sai aka ce an yanta shi.
Yancin nan da aka yi masa da shi da abin da yake da shi duk nasa ne, sai dai an istisna'i. Idan misali mutum ya ce wa albarka, ya ce mai gida ya ce na 'yanta ka, amma banda kamfaninka kaza, banda kaza, banda kaza, banda kaza. Amma in ya ce ya 'yanta shi, to da abin da ya mallaka duk sun 'yantu, nasa ne.
Sai an sa sharaɗi.
Sai an sa sharaɗiya. To tun da nasa ne, ai shi kansa daban ne, kuma abin da ya mallaka daban ne. Yawwa. A'a, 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 Alhaji Umaru, ni nan wanda zan saurara mutum ɗaya ne, Malam Abubakar. To sai a wajenka, to sai ka ce ban gane ba.
Wannan matsalar ta biyu ta fita. Sai dai matsalar farko ne wanda Malam Alkali ya bacce ne kawai ya dawo.
Yawwa, ni abin da yasa ba na son waccan matsalar.
Abin da yake so kawai a bashi amsa.
Na'am.
A ce eh, idan ta yi istibra'i.
To ni kuma abin da nake so, Malam Abubakar, maganar waccan ba ariyar bace.
To ai wai shi wata tambaya ce ya shigo da ita.
Ai ba ariyar bace, tun daga magana ana magana ta ciniki ne, maganar kasuwanci ake, ba maganar nikahi ake ba. Ka gani, ai kafin ce Malam Abubakar, ai a ansa wannan tambayar ta Malam Abdulkadir, ai tsaikon rini ne, sai ya batta sai lokacin da tambayar gama gari. To Alhaji Umar, me yake baka fahimta ba? Amma Malam Abdulkadir da ya fahimta, yanzu kai nake sauraro. Wacce?
Misali yanzu shi abin da yake nufi.
Yawwa, to Malam Abdulkadir, sai ka ji abin da kake nufi. Yau kana jin sa. Yawwa, to yanzu ka zo hanya. To ina jin ka, Alhaji Umar, kake so ka gane?
Shugaban wannan bawa, bawa ya mallaki shi kuma baiwa, kuma an zo an yi sadaka da ita, kuma ana tunanin wataƙila za ta haihu. To mulkin wa'in ita wannan da abin ita mallakarta da aka yi, abin da za ta kawo, wannan shugaban shi yana da wani minna, yana da wani iko akan wannan.
Idan za mu dawo baya, mu fita daga layin abin da muke magana, Malam Abubakar, mu fita daga layin abin da muke magana, mun fita daga layin kasuwanci, mun dawo layi na auratayya. A nan ya kamata a samu wannan tambayar. Shi duk macen da yake an kusance ta daɗa da aure ne, ko da mallaka ne, ko da zina ne, ko da kama da zina ne, wannan shari'a tana ganin wani mutum ko waye ko mijinta ne, misalin lasa mahalla, sai aka yi kuskure wani ya taɓa matar wani, yana zaton matarsa ce, shi mijin shi ma yana cikin wannan hukuncin, ba za ta yi ya kusance ta ba sai an tabbatar da wannan kusanta da ya yi babu rabo. Ta fata mu lura. Ni wannan abin da nake so ta fito a cikin layin nikahi, aure, amma yanzu muna magana ta kasuwanci ne, ta mallaka. To Alhaji Umar, ka gane? To sai ka tambaye ko Malam Abdulkadir ko ya gane. Ai wala muka ni shi yasa ka ji na kaucewa abin, dan kada tambaya ta rinka zama soki burutsu. To sai wade ba gudu, ba za mu gudu ba. In nasi ɗaya aka yi, ba za mu yi sauri ba, sai kowa ya gane. Eh, insha Allah sai kowa ya gane. Yawa, to sabuwar nukuda ko? Yawa, al'uhudatu fil uhudati, a cikin testing. Yawa, eh, a to ai sai dai irin su Alhaji Umaru dattawa, amma kuma a somo daga can dan abin ya fito fili. Eh, abin da ke testing, idan mutum lokacin ba a da yalwa, idan aka sai keke, to sai a hau, sai wanda ya iya keke sai ce to zan je in yi testing, ya hau ya burɗa a guje. To in yana da matsala, to kafin ya dawo ya ji, sai ce kai, wannan bai da taya mai kyau, ko kuma akwai kaza a cikin boris. Yawwa, to Yawa, ko kuma jaki, yawa. To amma na jaki ake cewa shi, Malam Abdulkadir? To amma shi ba testing ba ne, Malam Abdulkadir, ya ake cewa shi? Eh, gwaji. Eh, za a je gwaji. Yawa, to fil uhdata, a cikin gwaji ko testing na a wakoli. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم أن أبان بن عثمان وهشام بن إسماعيل كانا يذكران في خطبتهما عهدة الرقيق في الأيام الثلاثة من حين يشترى العبد أو الوليدة وعهدة السنة. قال مالك: ما أصاب العبد أو الوليدة في الأيام الثلاثة من حين يشتريان حتى تنقضي الأيام الثلاثة فهو من البائع، وإن عهدة السنة من الجنون والبرص والجذام، فإذا مضت السنة فقد برئ البائع من العهدة كلها. ومن باع عبدا أو وليدة من أهل الميراث أو من غيرهم بالبراءة فقد برئ من كل عيب ولا عهدة عليه، إلا أن يكون علم عيبا فكتمه، وإن كان علم عيبا فكتمه لم تنفعه البراءة، وكان ذلك البيع مردودا، ولا عهدة عندنا إلا في الرقيق. حدثني يحيى زنتني عن مالك، يا كبو daga Imam al-Mazhabi, an Abdullahi bin Abi Bakr, ya karɓo daga Abdullahi dan Abi Bakr dan Muhammad dan Amru dan Hazmu, anna Abban ibn Usman, ya ce Abban dan Usman wa Hisham ibn Isma'il, da Hisham dan Isma'il, kana yadhkurani, sun kasance suna faɗa, fi khutbatihima, a cikin hudubarsu, uhudatar raqiqi, ainihin testing ɗin bawa, gwajin bawa, fil ayyami thalathati, a cikin kwanaki uku ne. To a nan kana yadhkurani fi khutbatihima, wannan yana nuna cewa huɗuba babu wani abin da za a ce ba za a iya magana kansa akan mimbari ba, muddin akwai maslahan mutane a kai. Kamar yadda in aka ce abu ɗaya za a rinka tunatarwa, shi ma ya yi. Eh, to saboda haka zai yake cewa kana yazkurani. To wannan kana yazkurani sun yi bayanin ne ko kuma a kullum in suka zo su sai sun sa wannan maganar a ciki? Uhudat suna cewa uhudatar raƙiƙi, yazkurani suna faɗa cewa uhudatar raƙiƙi, gwajin bawa, fil ayyami salatu, kwanaki uku ne. To a nan abin da ake nufi da gwajin bawa, halayensa, ƙoƙarinsa, lafiyarsa, raggancinsa. To wa'annan su ne wa'anda a cikin kwana uku za a iya ganin su. Hina yushtaya, lokacin da aka saye su, hatta tan qadiyal ayyamu salatu, har kwanakin nan uku su kare, fa huwa min al ba'i, to yana akwai lamun cewa da shi mai saye in ya ga saɓani zai iya cewa to zai mayar da shi. Na tsallake? Aha, hina yushtara al-abdu aw al-walidatu, wato yadhkuran suna ambata fi khutbati ma, a cikin hudubar su, uhudatar raqiqi, wato gwajin baya, fil ayyami salat, cikin kwanaki uku, min hini yushtara, lokacin yushtara al-abdu, lokacin da aka sai bawa, aw al-walidatu, ko kuma baiwa. Wa hudatu sanati, suna maganar kuma gwaji na shekara, su biyun can da aka faɗa akan mambarin su. Ma'ana gwajin kenan ya zama kala biyu ne, akwai gwajin kwana uku, akwai gwaji na shekara. Qala Maliku, imamul mazhab ya ce, ma asaba al-abdu, abin da ya samu bawa, awul wadaitu, ko kuma baiwa, fil ayyamin salasa, a cikin wannan kwanakin guda uku, min hina yushtarayani, daga lokacin da aka saye su, hatta tan qadiyal ayyamu salasa, har kwanakin na uku su kare, wa huwa min al-ba'i, to lamuni ne daga mai saye. Mai saye yana da garantin mayarwa, mai saye yana da garantin mayarwa in ya ga illa a cikin kwanaki uku. Wa inna hudatar sana Uhud, eh? Daga mai saye, fa huwa min al-ba'i, daga mai sayarwa, Ma'ana mai sayarwa abin yana cikin lamuninsa, yana cikin lamuninsa. Ma'ana idan kwana 3 suka ƙare to yana jin a iya dawo masa da shi, shi wanda ya sayar, in aka ga illa a cikin abin da ya sayar. Shi ma mai saye cikin kwana 3 idan ya ga illa ya iya mayarwa. Yawwa. Wa inna hudata sana, alkawari na shekara, minal jununi, wannan sai in hauka ne, wal baras da albaras, wal juzamu da kuturta. Fa idza madati sanatu, idan shekara ta kare, faqad bari alba'i'u, shi mai saye ya kuɓuta, ma'ana minal hudati ba za a sake dawo masa da kayan ba, kulli ha dukkanta, ma'ana ciniki ya zartu. Wa man ba abda, wanda ya sayar da bawa Awal litan ko baiwa, min ahlil miras, daga ma'abuta gado, aw min gairihim ko waninsu, bil bara'ati, da cewa abin da suka sayar bai da wata illa, faqad bari'a min kulli aibin, ya kuma faqad bari'a min kulli aibin, hakika ya kuɓuta da kowane aibi. Wala uhudata alaihi, babu ainihin wato testing a kansa, illa an yakuna alima aiban, sai dai idan shi mai sayarwar, ma'ana wannan a iya sayar da abu babu uhuda, abin da ake magana kenan, tunda ba baya da illa, to ba za a ce duk ciniki ba zai kullu ba sai bayan kwana 3. In ka ji an ce sai an yi uhuda, illa an yakuna alima aiban, sai dai idan mai sayarwa ya san aibi, faka tamahu, ya ɓoye shi. Fa in alima, fa in kana alima, idan ya zama ya sani, alima aiban, ya san aibi, faka tamahu, ya ɓoye shi, lam tanfa'ahu bara'atu, to cewa abin nasa lafiya yake ba zai amfane shi ba. Wa kana zalikal bai'u mardudan, wannan cinikin abun mayar masa ne. Wala uhudata indana illa fil raqiqi, babu ainihin testing a wajenmu sai dai akan bawa. Ya fito wannan? To a nan har ila yau dai wala uhudata indana illa fil raqiqi. Kaga kullum kamar yadda nake tunatar da mu cewa imami yana aiki da karatu. Kaga yanzu daga lokacin da ya yi wannan littafi zuwa yanzu, ai kaga abubuwa da yawa sun faru. To kaga yanzu ai kaga ana zamanin ba da garanti. Kaga ba da garanti kaga kamar uhuda ne. Ba da garanti kamar menene? Kamar uhuda ne. Yawwa, kamar uhuda ne. To kuma kowane garanti kaga ba za a iyakance masa kwanaki ba, amma su sun iyakance kwana 3. Saboda me? Kwana 3 za a iya mai sanin illa ta bawa a cikin kwana 3, saboda me? Ana mu'amala da bayin, saboda kwana 3 ya isa. Kuma ilimin da ake da shi na rashin lafiya na albaras, shi kuma a cikin shekara za a iya sani. In shekara ba ta kai ba, ba za a iya sani ba, ko hauka. To amma kaga zamanin imami da yanzu ai kaga ba ɗaya ba ne. Yanzu ai a iya a cikin awa ɗaya a iya a gano mutum yana da ƙwayoyin hauka ko bai da su. A iya a cikin awa ɗaya a gano mutum yana da ƙwayoyin albaras ko na kuturta ko bai da su. To ashe kaga kamar yadda imami yake faɗa, to yana magana ne akan zamaninsu, saboda haka a iya samun wani abu na wani zamani. Amma dai wannan abun tunda yana daga cikin ginshiƙai, kaga shari'a ɗan adam ba zai taɓa wadata ga barinsa ba, sai dai a canja masa suna. Saboda kaga zamanin baya ana cewa gwaji na jaki, ko kuma testing na keke ko na babur. To sannan kuma mota ma ai akwai nata, kafin motoci su yawa, kaga shi ma akwai nata. To kuma ga ya sunansu abubuwa dai ga sunan da suke sabuntaka. Alaji wani yana tambaya, na ina zuwa na juzami da albaras. Juzami kuturta wacce ta riga ta fito, albaras kuma alamu ne, taba taba ne za ka gani, alama ce ta ita kuturtar ba ta fito ba. Na'am Alaji ne.
Wa man ba'a abdan aw walidatan.
Na'am.
Min ahli al-mirath. Aw ghayrihim.
Na'am.
Bil bara'ati faqad bara'a min ghairi aibin.
Baƙar bari'a.
Min ghairi aibin. Min kulli aibin. Shine ban fahimci.
Yawwa, mutum ne suka yi gado, da suka yi gadon kuɗi ko suka yi gadon abubuwa dai, zai sayar da wani abu, sai ya ce wannan abun ba ya da illa, lafiyar salau, in bawa ne wannan bawan ba ya da kowace irin illa. Saboda kallon cewa na gida ne sai aka karɓa cewa bai da illa, to a iya sayansa a matsayin ba ya da illa. Sai dai idan ya san da illa ya ɓoye ta, to daga nan idan ƙwararru suka zo suka bincika, to sai a tada cinikin. Amma abu kamar yadda na faɗa ɗazun, ba lalle ba ne duk cinikin da za a yi sai an yi mai uhuda. Yawwa, na'am.
Kamar cinikin jaki da sa.
Na'am. Na'am.
Shi dai jaki ban san yadda ake yi ba, amma akan samu matsala a wajen sayarwa.
Na'am.
Magwaji ya hau, ya in mai saye ya zo ya ga jaki yana so, aka yi sharaɗi kana so ya kwana, to a gwada maka kafin a yi ciniki, eh, a gwada mai shi. To shi mai gwajin daman kuma ina cikin kamar misalin dillalai ne dama. To zai hau shi kuma ya yi yadda ake so mafi yawan lokuta. To amma sai bayan mai saye ya saya, wani ma kafin ya je gida to al'amari zai ɓaci.
To ai shi irin wannan, Malam Abdulkadir, na fahimce ka. Shi irin wannan abinda shari'a take magana, tana magana ne ta yi enlighten din mutane, ta haska musu cewa a guji sayar da abu mai illa. Misali jaki, abin da ba a so a tare da shi, matsala ta farko tutsu, matsala ta biyu cizo. Ka gani ko? To su kila suna da wani dafa'i, su dillalan, duk jakin da suka hau yayi kaɗan ya tutsu, duk jakin da suka yi kusa da shi yayi kaɗan ya cizo. To idan aka yi wannan kasiya ka tafi, in akwai shari'a, in ka dawo shari'a za ta goyi bayan ka. Ai shi yasa ake son a samu shari'ar saboda kare haƙƙi. Eh, na aka ba shi. Eh, subhanallah. To kaji ko, kaji ko, kaji an balle wa tillale asiri. To ka gani. Na'am. Eh, ɓoye aibi, ƙwarai kuwa, ɓoye aibi.
To shi kenan, akara makallahu.
Na'am.
Tambaya ta ta ilmantar da ni akan ja.
Na'am. Na'am.
Ni abin da na sani a sa ne.
Na'am.
Shi ma kuma furar ce. Idan mafaɗaci ne, to in aka ɗan mutsuka ta da ruwa zalla, in aka ɗaga kan aka ɗan tuttura shi ma lami lafiya.
Ɗan adam. Inna lillahi.
Har ma wani yakan kai kwana 2 ko 3, amma da Abinci ma sai dai a tura masa.
Kafin ta sake. Kafin ta sake shi. Inna lillahi. To, na'am.
Irin wannan, akara makallahu.
Na'am.
Tun da gashi ga yanda aka yi, an zo ba zai taɓu ba, to ya halatta mutum shi ma ya masa irin wannan ya mai da shi ya siyar, ko kuma ya
A'a, ai shi wato abin da ya sa, Wala Abdulkadir, kullun shari'a take son a bita, saboda ita shari'a ta musulunci an yi ta ne domin a tsara rayuwar mutane ta duniya. To muddin ba binta aka yi ba, tsarin ba zai yiwu ba. Shi yasa ita ba ta karɓar ɗungushe. Shari'a ba kamar doka ba ce. Yanzu kaga doka, idan ka zo danja, kaga dan maslahar kanka ce aka tsaye da danja ko? To amma idan ba ɗan karota, in mutum ya zo wucewa zai. Amma inda shari'a ce, mutum ba zai wuce ba, saboda in ba ɗan karota, ai raƙibu da atidu suna nan. Wani mutum ya kaɗaita da wata mace, sai ce, sai ya rufe ƙofa, ya rufe taga, sai ce, to kin ga yanzu ba wani wanda yake ganin mu. Sai ce, "A da saura."
Ya ce waye ce Allah? To da za a shiga ba Allah. To kaga shari'a ita kullum tana magana ne akan me? Tana magana ne akan abita, saboda binta shi yake nuna, shi yake sama wa ɗan adam lafiya. Ta fi ƙarfin doka shari'a. Eh, su kuma kafirai abin da yasa ba sa son a tsaye da shari'a, saboda idan aka tsaye da shari'a ba za su birge ba a duniya, ba za su birge ba.
Saboda ta zo da bayanin komai.
Yawwa, ita ta zo da bayanin komai. To tun daga bayanin komai, wa zai bi wani? To shi yasa ba za su yadda ba. Eh, amma ba abin da ya daidai da ɗan adam irin shari'ar musulunci.
Allah ya saka da alheri.
Amin amin. To wannan, na'am.
To nan kamar yadda Imam Malik ya ce wala uhdat illa min raqiq.
Na'am.
To yanzu da ake ba da dama testing ɗin, kamar mutum ya sai kaya a ce je ya gwada, to wannan
Garanti.
Garanti.
Kamar yadda ake ba da garanti. To ai shi yasa nake cewa kullum Imamu na Maliki yana birge ni, saboda in zai magana sai ya ce mu a gurinmu kaza ne. Kaga mutumin da ya ce mu a gurinmu, to kaga dan an samu haka a wajen waninsa, kaga shi bai tawaya ba, kuma wancan bai zo da wani bakon abu ba. Kaga yanzu misalin garanti na kwamfuta zai zama kamar uhuda ta jaki? Ka gani, garanti na jirgin sama da za a bayar zai zama kamar garantin kwama? Ka gani? Ka gani? Saboda haka kullum imami magana sai yana magana ce ta ilimi a wajenmu. Saboda haka in aka samu wani abu ba a wajensu ba, ba a zo da wani sabon abu ba. Eh, saboda haka babu komai. Eh. To بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على الفاتحة وسلم وعلى آله حق قدره لا إله إلا أنت ولينا مولانا في الحمد لله.